اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الود انظري لعهدنا والتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالزفر. وبعد، النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan mun yi hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki buwayi gagar misali, muka biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta wanda saboda shi muka zauna a wannan dare don mu nuna murna da samuwarsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An nema makaranto tarihi na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabarrukan. A taƙaice, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul An'am, aya 38. Allah yana cewa ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce babu wani abu da muka bari ba mu zo da shi a cikin Alƙur'ani ba. A ƙarƙashin wanga aya muka duba tafsirul Alusi, yana cewa an samu daga Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce law da'a li iqalu ba'irin lawajadtuhu fi kitabillahi ta'ala. Da a ce igiyar rakumi na zai bace, in zo a cikin Alƙur'ani in buɗe Alƙur'ani haka, zan ga ayar da ke nuna mini igiyar nan ga inda yake, in je in ɗauki abina. To ashe wannan ya nuna mana duk wani abin da muke yi muna yin shi ne ala basirati. Majma'u Shababi Tijaniya, kamar yadda kuka san mu, mu masu tafiya ne akan hujja, kitabu wa sunna. Har wa yau a kansa muke. In ka ji wani abin da kai baka fahimci ba, kana iya ka same mu gefe ka tambaye mu, mu nuna maka marja'in mu, mu nuna maka hujjar mu a kai. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ka duba a cikin Firiyar Tafsir akan ma farratna fil kitabi min shay'in, ya ce akwai wata rana da tafiya ya kama shi daga Rabat, suna tare da jama'a masu yawa, musulmai da nasara, da wasu yan yara tare da su. Shega wani banasare ya yi karatun musulunci, sai yana tambaya, ya ce yana ba shi mamaki, Alkur'ani ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Alkur'ani ya ambaci Makka, ya ce ƙarya, ya ambaci Misra, ƙarya, ya ce amma ni na san wata alƙarya da tafi Makka, tafi Misra girma. Tare da cewa Alƙur'ani ya ce komai yana cikin Alƙur'ani, Allah bai ambaci wannan gari ba. Ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce a take wani yaro dan ƙarami sai ya ce mishi, wani gari kenan kake magana a kai? Sai ya ce Paris. Wai to in dai komi na cikin Alkur'ani, ina aka ambaci sunan Paris Cewa sanurikum daral fasikin. Yace daral fasikin Paris kenan. Shi yasa yana cikin Alƙur'ani. Akan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna karantarwa tarihinsa cewa Annabi haske ne. In ya baka mamaki, ka je cikin Alƙur'ani ka duba. A cikin Suratul Ma'ida aya 15 za ka ji Allah yana cewa: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Da yayi magana, ya kuma zowa littafi, hakika manzonmu ya zo muku, yana muku bayanin da yawa daga cikin abin da kuka kasance kuna koyewa, kuma yana muku rangwame ga barin da yawa daga cikin ababa waɗanda bai bayyana su. Sai Allah ya ce kad hakika nurun, wani haske mai girma, ja'akum, ya zo muku, min Allah, daga Allah. Don uwana, karka ce to ai ana nufin wanga haske da Alƙur'ani ne. Sai Allah ya ce wani kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake muku bayanin komai da komai. Tafsiri ne Alƙur'ani, shehu tambayi maluman tafsiri. In ka duba a cikin tafasir, farko tafsirin Sa'alabi, ka duba a ciki kaji ya ce kad ja'akum min Allahi nurun, sai ya ce huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka tafsirin Tabari shi kuma ya ce ya'ni bin nuri Muhammadan sallallahu alaihi wasallam alladhi anara Allahu bihi al-haqqa wa azhara bihi al-islam wa mahaqa bihi ash-shirka. Haka tafsirin Alusi shi kuma da ya ce kad ja'akum min Allahi nurun, shi ya shi sifa ya ce azimun wa huwa nabiyyul mukhtar. Yace wa huwa nurul anwari wa nabiyyul mukhtar sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan malaman tafsiri sun nuna mana ana nufi da nurun a cikin wannan aya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe Allah ya ba mu tarihin Annabi a cikin Alƙur'ani lokacin da Annabi yake haske game da zatinsa.
عطر اللهم قبره الكريم
بعرف شديد من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. To ina Allah ya ba mu tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi yake haske, menene aikinsa? Shi ma Alƙur'ani ya nuna